أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi shine idan ya kasance idan ka samu kuɗi a yau misali yanzu, amma ba za ka ƙara samun wani kuɗin ba sai ka gama kashe wani, sannan za ka ƙara samun wani. Insha Allah ka yi wannan sirrin. Ina fata an gane abin da nake nufi. Misali yanzu aka ce yau ka samu 100,000 ko ka samu 50,000, amma ba za ka ƙara samun wani kuɗin ba sai ka gama kashe kuɗin. Ko aka ce wai an baka wani kwangila yau ka samu riba 50,000. Riba 50,000 da ka samu a wannan kwangilan da aka baka, ba za ka ƙara samun wani kwangilan ba sai ka gama kashe wannan kuɗin. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka ringa lamzi wannan sirrin da addu'an da za mu bayar, da yardan Allah za ka rabu da wannan matsalar. Kuma in dai ya kasance kana samun kuɗi amma baka san abin da kake yi da kuɗin ba, kai ma za ka yi yarin wannan addu'a, insha Allah za ka rabu da wannan matsalar da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shirin farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan addu'a shine kamar haka. Wannan addu'a ana yin shi ne bayan sallar asuba kuma da bayan sallar magariba. Idan ka hida da sallar asuba, ka gama duk zikirin da azkarin da ake bayan sallar asuba, sai ka fara yin wannan wuridin, wannan ayan: inna haza la rizquna ma lahu, inna haza la rizquna ma lahu min nafad, inna haza la rizquna, inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Shine za a ringa yi, ana yin wuridin kafa 1000. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Ana yin kafa 1000. Za ka yi 1000 bayan sallar asuba, za ka yi 1000, kafa 1000 bayan sallar magriba. Kamar yadda muka rubuta nan, saboda wasu, saboda a fahimta sosai, sai yasa muke ƙara rubutawa. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad shine za a ringa yin lazimin sa 1000 bayan sallar asuba, 1000 bayan sallar magriba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka lamzi, idan kana yin lazimin wannan, ka mai da shi lazimi, ka mai da wannan addu'an lazimi, insha Allah duk wani irin wannan matsalolin zaka rabu da shi. Idan aka ce an baka aiki, kafin ka gama kashe wannan sai ka kara samun wasu da yardan Allah. Ba sai ka gama wani kashe wani kuɗi wani zai dinga shigowa ba, in dai kana yin wannan addu'a. Dan Allah a riƙe wannan addu'ar, wannan mai tasiri ne sosai kuma mujarrabin. Jama'a, a yi ƙoƙari a yi amfani da shi. Duk wanda ya, in dai ka kasance kana fama da irin wannan matsalar, in dai ka samu kuɗi, kafin ba za ka ƙara samun wasu kuɗin ba sai ka gama kashe wanda ka samu. Ka riƙe wannan addu'a, ka ringa yin sa, insha Allah sai ka rabu da wannan matsalar da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number namu, a kan WhatsApp number namu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ka ba mu arziki masu albarka wanda za su daɗe a hannunmu mara ƙarewa. Ya Allah ka ba mu su dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi Wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.